Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda za mu yi bayani game da wannan application ɗin. Kamar yadda kake gani, idan mutum ya yi survey, ga shi $0.1, wannan $0.19, wannan kuma almost $1 za ka samu. Sannan kuma ga wani free well. To abin da nake so da kai farko, idan kana da tambaya, duk wani abu da za ka gani a cikin bidiyon nan nan gaba, sai ka ajiye min tambayar ka a comment section. Sannan ka tabbata da ka yi liking ɗin bidiyon nan. Idan kana da tambaya, ka tabbata da ka ajiye ta a comment section. Sannan wannan application ɗin yanzu zan kai ka step by step yanda ake samun kuɗi da shi da kuma yanda yake aiki. Wannan application ɗin free ne, ba a biyan ko ₦5 domin farawa. Kamar yadda kake gani, wannan shine balance ɗina nan ɗin nan yana ina, ga balance ɗina nan kana gani a can sama. Ina da $1.8, $1.8. To shi wannan application ɗin kamar dai Honeygain haka yake aiki. Baya buƙatar ka saka masa ko ₦5 kuma ba sai ka shiga ba. Ka gane? Abin da yake ƙirgawa shine kamar traffic ɗinka, adadin datar da kake ɓatarwa a cikin wayarka. In dai kana ƙirga ta, to shi kuma idan kana ɓatar da data, to shi kuma zai riƙa converting ɗin wannan datar, yana ƙirga ta, yana baka point, wanda shi kuma wannan point ɗin yake komawa dollar, wanda wannan dollar kai tsaye za ka iya cire ta either PayPal ko kuma ka yi amfani da USDT. Sannan da akwai survey wanda suke sa, wanda waɗannan samfur ne na survey ɗin. In muka taɓa survey kai tsaye, ka gani, a maimakon mu bar shi a all, za mu taɓa survey nan saman nan inda kake gani, har ma ga offers nan, in haɗa har da offers ɗin. Ka gani, da na taɓa survey, ka ga inda ya kani. To ga adadin surveys ɗin da guda uku ya buɗe mana. To ga ragowar wannan ɗin. Ga ragowar surveys nan waɗanda suke jira na, duk wanda na yi a cikinsu zai buɗe mun. Kuma link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan. Za ka iya zuwa ka yi register. Free ne, free of charge, ba a biyan ko ₦5. To adadin a daɗewar dai a cikin app ɗin wayarka, sai ka ga dama za ka shiga cikin application ɗin. Sai ka ga dama ɗin. Na gode, sai anjima.